To, insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Talata, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 9, hijira 1446. Muka haɗe a wajen a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan ƙur'ani shine dastur hayatil bashar, tsarin mulki na rayuwar ɗan adam wanda Allah ya ɗora wa mutum da aljani, kuma mu'jiza ce da wamamma da Allah ya ba annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Allah yi wa littafin shaida cewa ɓanna ba ta zuwa gabansa, ba ta zuwa a bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Littafi ƙwara ɗaya wanda duk ya sa shi a gaba zai zamo mai jagora zuwa aljanna, wanda ya maida shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana zama hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana zama wa hujja akan ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. A jiya mun fara daga aya na farko a suratu Maryam alaihi salam, sai muka yi karatu har ya zuwa aya na 15, haka ne? Wanda a hakan zai kai mu mu yi karatu aya na 16. Kuma mun zo inda Annabi Yahya alaihi salam yake cewa, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, ya saka ni ni annabi ne, kuma ya saka ni ni mai albarka ne, an ga ya saka ni ni mai albarka ne a duk inda ni kasance. Allah ya mini wasici da sallah, kuma ya mini wasici da zakka matuƙar ina raye. Wa'annan na daga hukunce-hukuncen da Allah ya ba Nabi Yahya salamullahi alaihi. Kamar yadda muka ce a wancan lokaci, sanda ya yi wannan magana, to Yahya shine hujjan Allah ala Zakariya fi tilkal hal. Kun ga abin da ke nufi? Sadda yake faɗin wannan magana a wannan lokaci, shi a hujja Allah. Wa huwa fil mahad. Okay, ɗana ya ba mu sadaka. Wa huwa fil mahad, yana a cikin raggan goyo, sai ya zama shine hujja Allah a sadda yake faɗin saƙon Allah na annabtansa. To a wannan lokaci shine hujjan Allah.
Faqala kana Isa fi tilka hali ayatun linnas. A wannan hali Isa aya ne ga mutane, wa rahmatun min Allah, kuma rahama ce ga Allah ga Maryam. Hina takallama, lokacin da Isa ya yi magana, fa abara anha, ya yi bayanin halin mamarsa, marmakon ta yi magana shi ya yi magana. An ga to a wannan hali kana nabiyan hujjatun alaman sami a kalamahu. A wannan lokaci Isa shine hujjan Allah, kuma hujja ne ga wanda ya ji maganarsa, fi tilkal hali, a wannan hali. Summa samata, sai Isa alaihi salam yayi shiru, falan ya takallam, bai yi magana ba, hatta madallahu sinatani, har shekara 2 suka zo masa. Mun ji wannan. Wa kana Zakariya hujjatun lillahi azza wa jalla ala nasi ba'da sumti Isa. To kuma sadda Isa yi shiru ya bar magana, dan ina son ku gane wasu hujjojin Allah ne suka haɗu a lokaci nawa? Lokaci guda. Ga Zakariya alaihi salam, ga Yahya, ga Isa. To sadda Isa alaihi salam shi kuma yayi shiru bayan ya ida tashi risala da yana cikin ragan goyo, yayi shiru shekara 2. To wannan kawaicin da yayi, Zakariya shi ya zama shine hujjan Allah, ina ba dan bayyanta, alan nas, akan mutane, ba'ada ma samata Isa sinataini, bayan Annabi Isa yayi shiru shekara 2. Kenan Annabi Isa da yi wannan magana ba ci gaba da magana ba, wannan magana ya yi ta ne don wani dalili, ya wanke mahaifiyarsa, ga bayanin da za mu zo yanzu. An gane? Ya wanke mahaifiyar shi na ɗaya, na biyu ya yi ilanin annabta ta yi. Da haka da saƙon annabta ne ya tafi ya faɗi shi annabi ne, ya kuma wanke mahaifiyarsa daga ƙazaf, ko ba haka ba ne? Sai daga nan sai ya bar magana sai da aka shekara 2. To sanda Isa ya bar magana, Zakariya ne hujjan Allah. Summa mata Zakariya, sai Zakariya alaihi salam aka kashe Annabi Zakariya. Fa warisahu ibnahu Yahya alkitaba, sai Yahya ya gadi littafi da hikima. Wa huwa sabiyun saghir, yana yaro ƙarami. Ina fatan an fahimta. Shine ke cewa amma ta sama liqaulihi azza wa jalla, ba ku ji faɗan Allah madaukakin sarki ba, yace ya Yahya khuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Kenan da Annabi Zakariya bar duniya, har yau sai Annabi Yahya ya zama shine hujja Allah, ba Isa ba. Shi Isa ya tsaya yayi shiru. Kuna ganewa da kyau? Falamma balagha Isa 7 sinin, da Isa ya kai ɗan shekara 7, salamu alaihi, takallama bin nubuwa wa risala, sai ya dinga magana da annabta da manzanci. Hina auha Allah ta'ala ilaihi, sadda Allah yi mai wahayi min jadid, bayan da yayi waccan magana yana jariri. Mun ce yayi shiru shekara nawa? 2. A wannan shekara 2 Zakariya zama hujja Allah. Da Zakariya ya bar duniya yayi shahada, sai Yahaya ya zan hujjan Allah, ba Isa ba. Ina ba an fahimta. Sai da Isa kai ɗan shekara 7 da aka yi ma Isa wahayi, an fahimta, sai ya zama fakana Isa hujjatun ala Yahaya wa ala nasi ajma'in. Sai Isa ya zama shi a hujja Allah akan Annabi Yahaya da dukkan mutane gaba ɗaya a lokacin. Yanzu kun gane da aka yi, ba za a yi hujja biyu ba lokaci ɗaya ko wani. Ina ba ta fahimta. Zimamul umur ga mutum ɗaya yake. To ga yadda lamarin ya kaya tsakanin waɗannan annabawa ƙwara uku. Wadih, an gane? To karatunmu na yau shine sai Allah yake cewa wazkur in fil kitabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. E ka ambata a cikin littafi, ka ambaci kissan Maryamul Azra salamullahi alaiha. A baya mun karanci kissan Maryam lokacin da Annabi Zakariya ya rene ta. Ita Maryam mamanta ce ta roƙi Allah, ta ce Allah ya bata ɗa, in ya bata wannan ɗa za ta sa shi ‘yantacce wanda zai zama wa yana bauta, yana hidima Hidiman masallacin ɗakin Allah. Ma'ana ba ta buƙatan ya mata noma ko ya mata ɗan ya mata kiyo, za ta ‘yantar da shi ya dinga hidimta ma ɗakin Allah. Abinda aka al'adanta, wanda ke tsayuwa da wannan hidima namiji ne, ba mace ba. Sai ta aifa mace. Ina ba ta fahimta. Wannan macen da ta aifa sai take yi magana da Allah, ta ce: "Rabbi inni wada'tuha al-unsa." Ko ba gaba ne? Alƙawarin da na yi maka ya Allah, na in zan saka abin da ke cikin ciki na muharraran, yantacce, ya zan mai bautan, mai hidiman ɗakin ka. To fa abin da na aifa Allah mace ne. Walaysa zakar kal unsa. Sai aka ce mata anan walaysa zakaru kal unsa, namiji bai zamo kamar me mace ba. A ka'idan tashbihi, ana ƙulla tashbihi ne da abin da yake mafi fice da ƙarfi, an ga daga almushabbahu bihi. Ba ku gane ba abin da ake nufi. In muna so mu ce wane na da haske, sai mu ce fuskan wane na da haske kamar rana. To da huskan wannan da rana, wa fi haske? An gane? To nan da aka ce macen ba kamar namiji take ba, da kuma mu ce namiji ba kamar mace yake ba, akwai bambanci ko babu? Me bambanci? Ana nufin ne? Eh, haka ake nufi. Nan yanzu namijin da ta roƙa bai kai ƙadarin Maryam ba. Da haka abin da an ka bata ya yi abin ta nema. Mace ce, amma ta fi namijin da take nema. Dan a ilimin Allah namijin da za ta haifa bai zama annabi, amma Maryam za ta haifa wa? To sai ta haifa shi, sai ta haifa Maryam. To sai ta zama ta cika alƙawarinta, ta zama mai hidiman masallaci. Shi Annabi Zakariya shi ke kula da ita, kuma ya yi mata wani saumai'a na ya aza ta can sama, sai ya hau kwaranga ya kai mata abincinta, shi ɗake kurke zuwa wajenta tana karama. Kwatsam ran nan in ya zo sai ya iske ‘ya'yan itatuwa waɗanda ba shi ya kai mata su ba. In ko ya zo irin lokacin da ba ka san ‘ya'yan itatuwa akwai na lokaci, in ka zo lokacin ɗari na bazara, yauwa, haka yake ganin ɗayan itatuwa ba na kan lokacin ba. Sai ce: "Maryam, ana laki haza? Maryam, ina ke samu ina abubuwa?" Ta ce: "Wannan daga Allah ne, Allah yake kawo mai." To shi ne ya yi kada ya ga ni'iman Allah da take samun Maryam a irin wannan hali, bari ya koma ma Allah subhanahu wataala ya roƙe shi. Kenan Maryam dama abida ce, mai bautan Allah ce, mashahuriya, za a sita ambatonta ya yaɗu, an santa ita abida ce. Idan am tana da girma sosai a cikin Bani Isra'il. To sai Allah ke cewa izin tabazat, ma'ana lokacin da ta kaɗaita, ta nisanta, min ahliha, daga mutanenta, makanan, ga wani bagire, sharqiyyan, mai nisa. An gane? An ce wannan fitan da ta yi ta ƙaurace wa mutanenta ne. Nan ƙur'ani bai yi magana ba. Shin ta fita ne idan ta yi halwa, ko a'a ta je ne ta samu sukuni na bautan Allah? Amma dai abinda Allah ke cewa fattakhazat ko min dunihim hijaba, in ta riƙi hijabi koma bayan su, ma'ana ta sha makanci kanta daga mutanenta. Rubbama yana iya yiwuwa lokaci ne da ta ji tana son ta ƙara haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, ta ci gaba da halwanta da bautan Allah subhanahu wata'ala. To sai me? Ya na'am. To sai Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana. Tana wannan hali ita Maryam, sai Allah ya ce sai muka aika mata ruhin mu, yani Jibril alaihi salam. Ita kadai Ba kowa tare da su, kawai sai daga Jibra'ila ya bayyana. Famassala laha basharan sawiya, ya bayyana gare ta a matsayin mutum daidaitacce, babu wani tawaya, mutum zahirin mutum. Haka Jibra'il ya bayyana ga Maryam salamullahi alaiha. Tana budurwanta, in qalat, sai ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Lalle ni ina neman tsarin Allah gare ka in kai mai tsoron Allah ne. A nan har ana neman tsari ga wanda yake tsoron Allah, ko ana neman tsari ne ga wanda bai tsoron Allah? Okay. To nan me yasa take cewa Allah ce qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya? A'a, ba wai dan bai tsoron Allah ba ne. A'a, har wanda yake tsoron Allah ana ce mai haka, kaman ta'akidi gare shi, in ce wani in kai mai tsoron Allah ne ka kiyaye wannan amana. Wannan yana iya zama wa saƙo kai baka tsoron Allah. An gane abin da take nufi a nan? Lokacin da ta faɗi wannan magana a firgice, sai ya ce ko inna ma ana a taƙaice ni rasulu rabbiki, jekadan mai renonki ne, Allah ne ya aiko ni, li ahaba laki gulaman zakiya, dai in baki kyautan yaro mai hankali mai ladabi wanda annabi. Babban magana. Ita kadai ba ta taba aure ba. Sai ya ce mata wannan, ya faɗa mata wannan, fa an kara zalika, sai Maryam ta yi musun wannan. Ba ta Annabi Zakariya ya roƙi Allah ya bashi ɗa ba, da Allah ya ce an bashi, ya ga ya tsufa kuma matan shi ba ta taɓa haihuwa ba, me ya ce? Ya sai in samu ɗa? To haka Maryam ta ce, ya za a yi haka? Ni ban taɓa aure ba, ya zan samu ɗa da kake magana, ya kai wannan jekada na Allah? Fa ankarat zalika li annaha lam yakun fil ada, sai ta yi musun wannan saboda ga al'ada bai kasance ba an tahmilal mar'a min gari fahalin. A al'ada mace ba ta ɗaukan ciki ba da miji ba. Fa qala, sai ta ce, ana yakuna li gulamun wa lam yamsasani basharun, ya za a yi ya zama in samu ɗa alhali wani mutum bai taɓa shafana ba, walam aku bagiya, ni ba karo ba ce, ya za a yi samu ɗa? Wannan magana ne mantiqiyyan, ko ba hujja ba ne? Magana ne na hankali, amma nan ana magana ga abin da yake mai khariqul lil ada, abin da ya saba ma al'ada. Saboda me? Inna Allah ya fa'alu ma yasha. Shi Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Ba muna magana ga masu inkarin samuwan Allah ba. Lokacin da shi afwan, lokacin da Annabi Zakariya ya ce ya za a yi samu da, aka ce wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Zakariya, mun yi ka babu, mun samar da kai babu ka. Haka ne ko ba haka ba? To nan sai ga ana magana akan mata ne budurwa ce ba taɓa aure ba, amma kuma Allah ce zai ba ta ɗa. Sai take tambaya ya za a yi haka. E shine Jibril alaihi salam ya ce mata, kazaliki, kamar da yadda kiji ke ga wannan magana nake miki, to kamar yadda kiji haka fa abin zai kasance. Qala rabbuki, haka mai reno ke fada, haka ne, huwa alayya hayyun, lalle yin haka a kaina, in ji Allah, ga Allah abu ne mai sauƙi. Za mu yi wannan ne wali naj'alahu ayatan linnasi, mu saka shi ya zama aya ga mutanen duniya, wa rahmatan, ya zama jinƙai, minna, daga gare mu, wa kana amran maqdiya. Maryam, ki bar wannan labarin, al'amarin an gama izai. An gane? Wa kana amran maqdiya, al'amari ne da an gama kawai shikenan.
Fa nafaha fi jaybiha, sai Jibra'ilul Amin ya busa a jayb, aljihun Maryam. Fa hamilat, sai ta ɗauki ciki. Bi Isa alaihi salam, da Annabi Isa, bil laili, da daddare. To a wannan riwayan tana cewa wa wada'atuhu bil gadati, ta haife shi da sahe. Amma abin da Shi'a suka tafi galiban shine wata 6. Akwai maganganun da an kai, akwai suka ce awa 1 ne a lokacin ta ɗauki cikin, lokacin ta aihu. Wasu suka ce kwana 1 yayi. Da maganganu ne kaman kwara huɗu zuwa biyar, amma mafi inganci wata 6 yayi. Mun ji wannan? To lokacin da aka yi faru, wasu suka ce a'a, cikin nata awa 9 yayi. Summa nadaha Jibril. A lokacin da haka ya faru, ta ɗauki cikin Annabi Isa salamullahi alaihi. Tana wannan hali sai naƙuda ya zo mata. Tana cikin wannan halin sai naƙuda ya zo mata na haifuwar wa? Annabi Isa salamullahi alaihi. Ba wannan lokaci ta samu umarni har yau daga shi Allah subhanahu wata'ala. Sai ta haifi Annabi Isa salamullahi alaihi, bayan da ya faɗa mata cewa wannan al'amari ne da an riga an gama shi. To da haka ya faru ɗin kuma sai ta ɗauki wannan ƙaddara, fahamalatuhu, sai ta yi cikin Isa. Da ta yi cikin Annabi Isa, fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta nisanta da shi, ma'ana da ta ɗauki ciki, sai a nan bi'a inda take rayuwa sai ta bar wannan wajen, sai ta koma Iraq. Abin da Kiristoci ke cewa inda aka haifi Annabi Isa, hakikan lamari ba nan aka haifi Annabi Isa ba. Kuma ranar da suke Kirsimes na haihuwar Annabi Isa ba shi ne watan haihuwar Annabi Isa ba. Tamaman ba shi ba ne. Da aka Annabi Isa alaihi salamu an haife shi ne a Iraq. Sai ta nisanta da shi, dan Allah cewa mai fahamalatuhu fantabazat bihi makanan qasiya. Ta nisanta da shi wani makani mai nisa. To ina ne makani mai nisa? Zai iya zama wajen gari? Yanzu Allah zai iya misalta mana wajen Konni wuri mai nisa? Zai misalta mana shi? A'a. Ta bar wannan garin ne gaba ɗaya. To fa ja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhlati, sai naƙuda ta zo mata. Sanda wannan naƙuda ta zo mata, ta zo mata ne a ila jiz'in nakhla, a wani kututturen bishiya dabino. Amma haƙiƙanin lamarin an mata umurni ne da ta je ta nemi wannan kututturen dabino. Allah nan yake buƙatan ta aihu. Me yasa ya jama'a? Me yasa ba a ce ta nemi ɗaki ba, sai aka ce ta je ila jiz'in nakhlati? Me yasa? Akwai tarihi wurin. Inda aka haifi Annabi Isa, inda Kiristoci ke cewa babu wannan kututturen dabino, babu shi. Ina fata an fahimce ni. Ashe a Iraq ta haife shi. To wannan lokaci ne sai ta tashi tana neman wannan wurin. Ina ne wannan kututturen dabinon yake? Wannan ranan da ta fito irin rana ne na kasuwa. Fastaqbalaha alhakatu, sai masu saƙa, ta haɗu da masaƙa. Sai Maryamul Azra salamullahi alaiha ta ce musu, ina neman wani wuri ne da aka ce in je. A ina wurin yake? Ku nuna min inda wurin yake. A wancan lokaci kanat al-khiyaka anbalu sina'a, mafi darajar sana'a shine a ce kai masaƙi ne, kana saƙa zare, kai tufafi, to shine sana'a mafi daraja. Sai ta haɗu da taron su za su je kasuwa.
Ta tambaye su, ina ne zan samu wannan kututturen dabino mai hali kaza da kaza da kaza kaza? Sai waɗannan mutanen suka dinga mata izgili. Fastahza'u biha, suka ma Maryam salamullahi alaiha izgili. Wa zajjaruha, suka yi mata tsawa, sai jaba mu wuri mu zuwa harkar mu. Faqalat lahu ja'ala Allahu kasabakum nazra, an ga ko buran, tace Allah ya saka kasuwancin ku ya zama halaka, e kasabi ɗin ku, aikin ku ya zama halaka. Tun daga wannan lokaci sai ya zama aiki mafi kaskanci a duniyar Larabawa shine ya ce kai masaki ne. Ba muna da irin sana'o'in da aka ce wani gida in kana wannan sana'a ce ba a baka aure, ko ba mu da irin wannan sana'o'i? Ka san da akwai su ai. Yanzu ba an wuce wurin yanzu ai, ko ba ga bane? Yanzu in gidanku ana wani abu, wata garka ta ce a ita garka kaza su wasu auren kaza, ai ana yi, ko ba ga bane? Mallam, ku a sauran nan na jiya kuke da so ga suna, ko mu mun dan riski wannan abin ne. Yanzu abin ya kawo, wannan abin ya kawo. Eh, an wuce wurin da ko kakan kakan wani gida, kakan kakan su yi abin kunya, to wallahi ba wani gida wasu ba su hada, ba su kai su gidan ko ba su ko su aure ɗan gidan ba sa yi. Sai ta musu wannan addu'a. Daga nan sai wannan sana'a ta zama abin tsana, aka tsane ta kawai. Ba kuna tuna labarin Qais bin Ash'as da Imamu Ali? Lokacin da Qais bin Ash'as la'anahullah ya ce wa Imamu Ali, haza hujjatun laka la alaika. Sai Imamu Ali ya ce masa, wa ma yudrika mimma mali mimma alayya. An ga munafiqun bin kafirun ha'ikun bin ha'ikun. Yace wa ya sanan da kai abin da ke kaina da abin da annawa, kai munafiki dan kahiri, masaki dan masaki. Da mi ya aibata shi kenan, ta zama mi a duniyar Larabawa aini. To me yasa ta za abin kyama? Asali daga izgilin da suka yi ma Maryamul Azra da tana neman wurin da za ta je ta haifi Annabi Isa da aka ce ta je. Yartan musu wannan bakin, shikenan sai la'ana ta haukan su, suka zama abin tsana, suka zama mujiya cikin al'umma. Eh, an ce kai masaki ne, ka zama abin kyara. Ga sana'a mai kyau zahiri, amma kuma kyamata ake. Ta haɗu da addu'ar waliyya. An gane? Maryamul Azra salamullahi alaiha sai ta ci gaba da tafiya. Bayan ta sai ta haɗu da su mutane qaumun minat tujjar, na daga 'yan kasuwa. Sai ta tambaye su, ta ce ina neman wani wuri ne kaza da nake so in je. Fadalluha ala nakhla, sai suka ce a wannan bishiyan ai sananna ce, domin kututturin bishiya ne wanda saman shi bishiyan ta mutu, wannan abin nata na sama wanda ke ɗiya da kunnuwa ya kare ya faɗi, iya kututturin ne ya tsaye, ma'arufi ne a nahiyar. Sai wayannan 'yan kasuwa suka nuna mata wurin, wurin bishiya kututturu ne busashe. Fa qalat lahum, sai ta ce ma wayannan 'yan kasuwa, ja'ala Allahu albaraka fi kasabikum, Allah ya sa albarka ga neman ku, wa ahwajan nasu ilaykum, wa ahwajan nasu na'am ilaykum, Allah ya sa mutane su zama masu buƙatuwa zuwa gare ku. Daga wannan lokaci kuma Allah ya albarka ga kasuwanci. Har yau kuma ɗan kasuwa ke cin albarkar wannan addu'ar. Kowa na da buƙata da ɗan kasuwa, kuma in dai ana yi da gaskiya akwai albarka. Wanda har aka wata rana wani aka ce wa manzala sai ya tambayi wani abokin sahabinsa, ɗan kasuwa ne, aka ce ai ya bar kasuwanci, ce hankalin shi ya rage. Kun gane ko? Aka ce ai ya daina kasuwanci, ya ce hankalin shi ya rage. Wannan menene annabi ke nuna mana? Muhimmancin kasuwanci, dan shi kan shi yayi kasuwancin. Wata rai Imam Ali alayhi salam yake ce ma abokaninsa su Salman da Da Ammar ya ce wayannan mutane na mu'amala da ku irin mu'amala Ahlul kitabi. Ma'ana lokacin da Umar ya zan halifa, sai ya hana wanda ba Balarabe ba bai auren Balaraba. Ma'ana in kai duk imaninka irin Salman, Ammar, Bilal, Umar bai yadda su aure Larabawa, bai yadda. Ya maido al'amarin jahiliya na kabilanci. Sai Imamu Ali ya ce musu, ku je ku nemi kuɗi. Wa'annan mutane na mu'amala da ku ne irin mu'amalan da muke yi da Kiristo da Ahlul kitabi. Muna iya aure yayan su, wasu aure yayan mu. To haka suke mu'amala da ku. Yace na ji manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam yana cewa an raba arziki kwara 10, tara an sashi kasuwanci. Arziki kwara 10 da aka raba, kaso 9 yana cikin me? Kasuwanci. Shikenan, lokacin da ta zo wannan, ta je a ƙarƙashin wannan kututturin ice ɗin da take nema, ta haɗu da wannan kututturin ice wanda ta zo, wanda aka nusan da ita zuwa gare shi, ta zo ta same shi. Sai Allah yake cewa fa aja'a hal makhadu ila jiz'in nakhla. Sai naƙuda ta zo ma Maryam a ƙarƙashin wannan kututturin itanya, bishiyar, sai ta haifi Annabi Isa. Lokacin da ta duba ta ga kanta da jariri ɗanye ita kaɗai, domin a ɗabi'a in mace za ta haihuwa tana neman me? Abokani da mai kama mata da komai. Amma ita sadda aihuwan ta zo sai ta fice waje, ta aihu ita kaɗai, ga ta da jariri, ga ta budurwa. Ƙala, sai ta ce, ya laitani mitu qabla haza, ya kai to da a ce na mutu kafin wannan ranar da nake gani, da dai a ce na mutu kafin wannan rana ne. Wa kuntu nasiyan mansiya, in zamo mantuwa, wata abu abin mantawa da ba a ma yi ni ba kwata-kwata a tarihi, ba a taɓa yin wata Maryam ba a tarihi. Zan so wannan daga wannan rana dai. Ta shiga cikin me? In kunci da firgici, da kuma ya za ta yi difa'i ta kare kanta. Ta zo da ɗa ba ta taɓa aure ba, ya za ta kare kanta? Lokacin da take cikin irin wannan jimami da tsoro da firgici da damuwa, ga ta ta haifa ɗa ita kaɗai a jeji, tare da kuma ba ta da miji. Wai abin ya dame ta, tana ya laita ni mitu qabla hadha, ya kai na Maryam, da dai a ce na mutu kafin wannan rana, wa kuntu nasayan mansiya, in zamo mantuwa, abin manta, ma'ana in zama wani abun da za a manta kaman ba a yi ni ba a tarihi. Tana wannan hali, fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta, ma'ana wannan ɗan jinjirin da ta haifa, sai kira ta a ƙarƙashinta. Kawai sai ji ana kiranta, yana kiranta, yana ya mamma. An ji wannan? Yana cewa Allah tahzani, karki bakin ciki. Ai wannan ba abin bakin ciki ba ne. Allah tahzani, kada ki bakin ciki, kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Lalle Allah ya saka wata korama ga ta nan tana gudana ƙarƙashin ki, yi wanka ki sha ki wanka. Tun daga nan yanzu ta samu me? Tabbacin abin da ya same ta wani iko ne na Allah, wani al'amari ne da Allah yake so ya hukuntar. Ta haifa jinjiri, ta yi cikin jinjirin da ba tare da miji ba, sako daga Allah. Sannan kuma ta haife shi, sanda ta haifai tana jimami da bakin ciki, sai wannan jinjiri ya fara yi mata magana. Kaga wannan aya ne. Ya kira ta yana cewa karki bakin ciki, kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya, lalle mai renonki ya saka a ƙarƙashinki da korama. Wa huzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki jijjiga zuwa gare ki wannan kututturun dabinon, to saqit alayki rutuban janiya, da sannu ƴaƴa na ɗashe ɗanyu za su faɗo miki, za su kakabo. Haka ko Maryamul Azara salamullahi alaiha tana ɗaga kanta saman wannan kututturun, me take gani? Sai ta ga gaba ɗaya yayi kore, An gane? Wannan ƙibaban nashi sun fito take, yayi ganye, yayi 'ya'ya a dab da wannan lokacin. Kamin da ta zo wurin, bukututturu ne tsaye ke sali kamar wannan gishirin. Aya ta nawa ya jama'a? Aya ta 3 ne. Banda shi, haihuwar Isa da ya kira ta, ga ƙorama na gudana, ga kututturin ice busasshe yanzu ya yaya. An gane ko? Yayi yaya. To saboda haka sai ya ce mata ta jijjiga wannan ‘ya'yan itatuwa, ta jijjiga wannan kututturin ice, da sannu ‘ya'yan itatuwa ɗanyu za su faɗo zuwa gare ta. Wannan yana nuna abinci mafi kyau wanda mace za ta ci lokacin haihuwa, to su ne ‘ya'yan itatuwa. Da mace ta haifu take, abin da ya amfani gare da ɗan da ta haifa shine a bata wasu ‘ya'yan itatuwa ta ci. Akwai riwayan da aka yi malaila ta iddatun min ashabina an Ahmad ibn Muhammad ibn Khalid an idda min ashabina an Ali ibn Asbat an ammihi Yaqub bin Salim rafa'ahu ila amir al-mu'minin Ali alayhi salam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi liyakun, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance awwalu ma ta'kulu nufasa ar-rutab, farkon abin da mace mai biki za ta ci tana gama haihuwa ɗin nan, to ta ci abu ɗanye, ‘ya'yan itatuwa. Fa inna Allah azza wa jalla qala li Maryam alaiha salam, dan Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya ce wa Maryam al-Azra salamullahi alaiha, wa huzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutuban janiya, ki jijjiga zuwa gare ki kututturin dabino ɗin nan, wannan icen zai ki samu ‘ya'yan itatuwa ɗanyu waɗanda za ki ci. Ƙila aka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, fa in lam yakun awanin rutab, to in lokacin aihuwan fa babu ‘ya'yan itatuwa ɗanyu a wancan zamanin haka su suke. Qala sab'u tamarat min tamril madina, min tamril madina. Yace a ba mace wanda ta aifu dabino kwara bakwai daga dabinon Madina. Mun ji wannan? Fa in lam yakun sab'a tamarat min tumuril amsarikum, ya ce in ba a samu na Madina ba, to ku ba ta dabino bakwai na daga dabinan biranen ku. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, dan Allah wanda ya buwa ya ɗauka yana cewa wa izzati wa jalali wa azmati, na rance da buwayata da girmana, wa azmati wartifa'i makani, da ɗagawan makani na, la ta'kulun nufasa'u yawma talidu rutba, mai biki ba za ta ci wani ɗan icce ɗanye ba, fa yakuna gulaman, ɗan nan ya zan ɗan da ta aifa namiji ne kenan kamin ya sha nono, illa kana haliman, sai wannan ɗan ya zamo mai haƙuri mai ilimi. Fa in kanat jariya, in abin da ta haifa mace ce, kana halimatan, za ta zamo mai haƙuri mai hankali. Mun ji sirrin me mace ta ci dabino, a ta ci ‘ya'yan ice ɗanye lokacin haifuwa kafin ɗan ya kama nono ya sha. Don me? Wanda adda hikima, masanin hikima, wanda ya kowa sani, al'alimul khabir, wanda an masanin komai, da Maryamul Azara ta haihu, abin da ya fara bata shine ɗanyen ice, ko ba ga ba ne? Wannan ya nuna akwai sirri a cikin wannan, dan inda akwai abin da ya fi shi amfani ga mai biki, shi Allah zai ba Maryam. Ina ba zan bayyance ne. Shikenan sai ke cewa fakuli, ki ci daga wannan ɗiyan dabino ɗin nan, washrabi, Maryam yi ɗan yake ce mafa maman shi, ki sha daga wa'annan ruwan, wa qarri ainan, idan ki su yi sanyi, kar ki bakin ciki, ci abinci, sha ruwa, idan ki yi sanyi, bari kuka. Fa imma tariyanna min al-bashari ahadan, kama hanya mu koma gida. Idan ki haɗu da wani mutum ɗai daga mutane, faƙuli, ki faɗa mai kawai, inni nazartu lirrahmani sauma, Ni na yi alwashin bakancan azumi ga Allah, ban magana yau. Su a zamanin su in ana azumin su, in ana azumi ba a magana. Kai, muna azumi da sauƙi wa. Da Allah ku bani, ku ban abin nan inda a ce azumi ba a magana. Cap gumde. A ce malam wallahi, a ce in kai magana azumi ya kare. Eh? To kenan dai sai dai ka kore yarai da gehen ka. Don wani ina ganin dole sai ka ce kai can. Haka suke azumi jama'a. Jama'a, mu al'umma ne da aka yi ma rahama, dukkan ibadar da aka bamu an sauke muna nauyin da da aka ba wasu al'ummu, mu ba mu da su. Annabi ya zo ne ya kwance muna nauyi da maruru wanda ke ga ƙafafuwan al'umma, hatta ga na ibada. Ba ka ganin Ahlul kitabi duk sanda suka yi wani zunubi sai a nemi wani abu cikin abincinsu a ce haramun ne, ba sa ci. Kuna laihi ana haramta muku wasu abubuwa na rayuwa, ana takura muku rayuwa. Mu ba haka muke ba. Duk abin da a halas halas ne har ranar kiyama. Duk abin da a haramun ga shari'ar manzo Allah haramun ne a ranar kiyama. Halas magana ya gara. To su azumin su ba a magana, bum, ba a ci, ba a sha, ba a magana. Sai ce mata da haka yanzu in ki haɗu da wani mutum, faƙuli, ce mishi, inni nazartu lirrahmani sauma, ni na yi bakance, ma'ana na yi alwashin yin azumi ga Allah mai rahama. Yau azumi nake, bana magana. Falan ukallima yawma insiya, yau ban ma kowane mutum magana. Yanzu tun da ba ta yi magana ba, wa zai yi magana madadinta? Magana ya ƙara. Ka taɓa ganin jariri na magana? To in jariri kuma yi magana, ai magana ta ƙare, magana ta ƙare, ko ba haka bane? To sai haka da wannan Allah ya wanke wa Maryamul Azra salamullahi alaiha. To lokacin da ta ji wannan maganan ya ba ta ƙarfin gwiwa, sai bakin cikin ta ya tafi. Allah ya saka mata ƙauna da so irin wanda yake sa ma kowace uwa ga ɗanta. Sai ta rungumi Annabi Isa salamullahi alaihi, ta komo da shi a Baitul Maqdis, a inda da nan wurin zamanta yake a Palestine. Amma mun faɗa muku ta haife shi a Iraq. Wannan shine abin da ke tabbaci a gobe. Fa atat bihi qaumaha tahmiluhu. Ah, faɗa tseren nan Maryam ta dawo tare da ɗa. Tahmiluhu, tana ɗauke da Annabi Isa. Qalu, sai suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, lalle ke zo da wani al'amari na ƙiran ƙarya babba, wani laifi. Maryam, ba nan muka saki ba abida mai ibada, mai bautan Allah, mai hidiman masallaci? Ta ce eh. Maryam, ke yi aure? Ta ce a'a. Ina ki zo da ɗa? Kun ji jarabawa ko ba jarabawa ba ce? Ibtila'i kenan. Duk gaba ɗaya rayuwa jama'a jarabawa ce. Haka Allah jarabci Maryam. Wayannan maluma alkahana din dama suna gaba da ita, suna faɗa da ita, ba sa son ganinta, saboda su suna ganin bai dace mace ta zama a cikin masallaci ba. Amma Annabi Zakariya ya kahe ya batta a masallaci don shi ya san sirrin Allah ta tare da ita. Saboda sun kuskurantar da Annabi Zakariya zamanta a masallaci. Kuna fahimta? Dama ba sa son ta, sun tsana, suna ga wannan ba aikin mace bane, domin su a shari'a suna ganin cewa mace najasa ce da bata dace da sha'aninta, bai yi kama da tsauna a masallaci wuri mai tsarki ba. Amma kuma Annabi Zakariya ya batta a wurin, kuma ya hana a fidda ta a taɓa ta, dan ya san matsayinta ga Allah subhanahu wataala, ya san abin da musani ba. To yanzu dama ta samu ko ba ta samu ba? Dama ta samu. Sai al'amari ya koma ta gajiya. Suka ce, ya ukhta Harun, ya ke ya uwar Haruna, ma kana abuki imra'a su'in, sanin mu ubanki ba mugun mutum bane. Wa ma kanat ummuki bagiya, mamaki da muka sani ba karuwa bace. Ya an kai ke kin zo da ɗa babu miji? Magana ta girma.
Wadda aka santa abida, nasika, saliha, mumina, ga ɗa babu miji. Fa asharat ilayhi, sai ta ƙi magana, sai ta nuna musu yaro wannan jinjirin, kuma yi magana ba shi. Ƙalu, sai suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Wace irin magana ce ga Maryam? Kaka za ki cewa mu yi magana da wanda yake cikin raggan goyo jinjiri, ko ke taɓo ke zautu ba ki zama yake faɗi ba ne. Sai mufaja'a ta zo musu. Mufaja'a ce bala tana ce suna faɗin haka. Ƙala, sai ce, inni Abdullah, ya ce lalle ni bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiya, ya saka ni ni annabi ne. Wasu suka faɗi, wasu suka some, suka tashi, suka tafi, suka dawo. Mika ce babban magana, eh, muke zo mana shi Maryam kuma kai annabi yake yace waj'alani mubaraka. In ƙara muku, Allah ya sa ni mai albarka ne aina ma kuntu, duk inda ni kasance. Wa ausani bi salat, ina faɗa muku ni annabin Allah ne, manzo ne zuwa gare ku. Allah ya min wasici da in dinga sallah, kuma ku yi ma ku ina umarcin ku yi sallah. Wa zakati, Allah ya umartan da zakka, ma dumtu hayyan, matukan ina raye. Wannan ce wazifan da Allah ya dora mini da ni da ku. Wa barran bi walidati, Allah ya saka ni ni mai da'a ne, mai biyayya ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai saka ni ni zamo kangararre mara arziki ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu, yace amincin Allah ya tabbata a kaina, gaisuwar Allah ta tabbata a kaina ran da aka haihe ni, wa yawma amut, da ran da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da radda Allah zai tada ni ina rayayye. Labari sai ba zama gari ko ba gaba ne. Wasu suka ce wai menene labari? Ba wai kare ya ciji bala ba, a bala ya ciji kare, shi ya labari, shi ya labari, ko ba gaba ne? Dama shi kare yana cizo, amma bala da cizo dama, to kuma bala in ya ciji kare ai ya kai. To shi ya labari, an gane ko? Bala ya ciji kare, nan labari yake. To ya aka yi? To sai abu ya koma haka, labari ya fantsama a wancan zamani a duniya. Maryamul Azara ɗiya Hannatu ta haifa da ba ta yi aure ba, sannan wannan ɗa annabi ne, kuma yana magana a rakan goyo. Ina ba dan bai ne. Sai wannan ya zama cewa da wannan dalilin Allah ya ɗarkake wa Maryamul Azara salamullahi alaiha, kuma daga nan Isa alaihi salam yayi ilanin nubuwa, annabtansa, cewa shi annabin Allah ne. Zalika, Allah ya ce wancan Isa bin Maryama shine Isa ɗan Maryam wanda aka haifa da uwa babu uba. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, magana ta gaskiya wadda suke jayayya a ciki. Ba Allah bane, ba dan Allah bane, shi dan Maryam ne, ba dan Allah ba, kuma shi ba Allah bane, ba dan Allah bane. Ma kana lillahi an yattakhiza min waladi, baya kamata ga Allah girman sha'aninsa ya riƙi wani ɗa. Ni Allah zai da ɗa? Baya kamata. Subhanahu, ɗarki ya tabbatar ma Allah a ce wai dan Maryam ta haifi ɗa ba da uba ba, to wannan ɗan na Allah ne. Kalla, Allah ya ɗaukaka daga wannan. Iza qada amran, Shi Allah subhanahu wataala in ya hukuntar da al'amari, fa inna ma, a taƙaice, ya qulu lahu, yana ce ma wannan abin ko ka kasance, fa ya sai abin ya zama. Ba dan wannan ba da yasa ta kawo dalilai, ban taɓa aure ba, wani mutum bai taɓa shafata ba, namiji bai taɓa shafata na ta ce, ya ce bari wannan zance an gama. Haka Allah ya so, haka za a yi, kuma haka aka yi. To daga nan sai wasu suka yi fitan kafa, suka ce shi Allah ne, wasu suka ce Maryam din ma Allah ce. A to ko Allah ya kamata ta zama Allah ita ma yi ko ba ga ne. Daga nan suka kama bautan Isa bayansa, ba zamaninsa lokacinsa ba, bayansa. Domin ai shi duk gwagwarmayan da ya da Bani Isra'il, su Bani Isra'il ba su karɓi wuladan Isa salamullahi alaiha ba, malumansu. Saboda ka sai Allah subhanahu wata'ala ya zama ya sa Isa ya zama ibtila'i ko jarabawa gare su, wadda karɓansa da annabtansa yake da wahala, sai wanda Allah ya jarabci zuciyarsa da mi da imani. Haka Annabi Isa salamullahi alaihi ya rayu. To lokacin da yi wannan magana, ya jama'a, ba ci gaba da magana ba. Bayan da dalilai suka tabbatu, ya kare mamarsa, ya tabbatar da annabtansa, sai bar magana. Bai koma magana ba sai da shekara 7. Daga nan ya zama hujjan Allah har inda ya kai gwarzo, har lokacin da aka so kashe shi, Allah ya ɗauki abinsa. Jama'a, na fata fahimta. Wannan shine Isa. A wani wuri Allah ya inna masal Isa da laka masal Adam. Lalle misalin Isa gun Allah kamar misalin Adam ne. Ai shi Annabi Adam an halice shi ne me khalaqahu min turabin. Allah ya halicci Annabi Adam ne da turbaya. Sannan Allah ce masa ka kasance, kuma ya kasance. La aqalla wala aksar. In wani da za a samu, in an haifi inda in dalili ne zai sa wani an haifi Isa da uwa ba uba, a ce mai mi dan Allah, to shi ko Adam wa ya cancanta? In wannan dalili, da Isa da Adam wa ya cancanta a kira shi da Allah? Duk ba cancanta din ba. Amma inda wannan dalili suka ginu, Adam ya fi, dan shi ai bai da uwa bai da uba. Ai shi Isa na da ɗaya, ai wasu aka yi. Shi ko Adam ba da ƙasa aka yi shi. Abinda Allah ke cewa, misalin samar da Annabi Isa kamar misalin yadda Allah ya samar da Adam, halitta ce irin ta kumfa ya kono. Yalla ka gane malam, halitta ce irin ta kumfa ya kunu, ba ta al'adance wadda Allah ya saka ake hayyafa ba. Ba haka an haifi aka samar da Adamu ba, haka aka samar da Isa ba. Su bi sun fita daga cikin ɗauri na ƙa'idan da aka rattaba ta samar da ɗa, ta haifuwan ɗa, sun fita. Adam ya fita, bai da uwa bai da uba. Isa ya fita, uwa gare bai da uba. Kenan duk misalin su ɗaya ne. Me Allah ya ce? Kun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Ya ci gaba da cewa lalle Allah shine mai renona, shine mai renon ku. Allah na shine Allah ku, ni ba Allah ba ne. Fa abuduhu, ku bauta ma Allah. Haza siratun mustaqim. Yin hakan, bauta ma Allah, shine hanya miƙaƙƙa wadda Allah ya umarni mu yi riƙo mu bi. To sai Allah yake cewa mai fa talafa al-ahzabu min bainihim fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yawmin azim. Sai ƙungiyoyi suka saba a tsakaninsu. Fawailun, bane ya tabbata, lillazina kafaru, daga ga waɗannan su kafirta, min mashhadi yawmin azim, daga mashhad, mahalartan ini mai girma. Ran da za su halarci ini mai girma, to bane halaka ya tabbata a kansu. Wannan ayan da Allah ke cewa fa talafa al-ahzabu min bainihim, akwai aya A cikin wannan da abin da yake nuna misdaƙiyya na me zamowan imaman mu hujjojin Allah, amincin Allah ya tabbata kansu. Menene ake nufi da fahtalafa al-ahzabu min bainihim? Abin da zo a cikin Tafsirul Burhan, faɗan Allah fahtalafa al-ahzabu min bainihim, a tafsir al-Ayyashi ke cewa an Jabir Ju'fi an Abi Jafar alayhi salam yaqul, Abu Jafar ke cewa ilzim al-arda, ka lizimci ƙasa, ma'ana ka zauna kar ka motsa, la tuharrik yadaka wala rajlak, wala rajlak, kar ka motsa hannunka ko cinyanka abadan, har abada. Ma'ana lokaci zai zo wannan da muke ciki na gaiba, kar ka ɗau takobi, kar ka shiga wani yamuci na cewa za a kafa wata daula da kai wannan. Yace hatta tara alamatun azkuru halaka, har sai kaga wasu alamomi za mu ambace su gare ka. Anji yake cewa fi sinatin watara munadiyan yunadi bid Dimashq, zaka ga wani mai kira yana kira a Siriya. Kun sa abin alajabi, wannan rigiman da ake Siriya, wallahi sajjala take a littafin mu. Mu kadai ke da wannan. Kun gane magana? Duk wannan tihitinan da duk wanda za a yi, wallahi duk rubuce yake a cikin turasu din. Wannan ya nuna a imman muna da sila dawa da Allah subhanahu wataala, dan ɗayan ɓangaren ba su da shi. Haka abin ke zo musu ba su. To mu ko abin yana sama ga shekara dubu nawa ana karanta shi, kana ganin ya za a yi? Imamai na cewa farkon al'amari sabanin Siriya, kuma an yi zamanin baya irin wajen saba'iniyat, duk ƙasashen Laraba babu ƙasa mai kyawu irin da na zaman layar Siriya. Amma ga riwayoyi na cewa za a rarraba. An rarrabu yau ko ba rarraba ba? Ba ku san abin mamaki ba, har da maganan cewa waɗansu mariƙa 'yan tawaye za su fito daga Turkiya, wallahi duk yana rubutu sun sama ga shekara 2. Sun fito ko ba su fito ba? To wannan ayan a tafsirul Ayyashi, abinda ake nufi da wannan aya ɗin kenan. Wa'annan ahzabu ɗin su ne ɗa'ifan da za ta zo, ce wa khasban bi qaryatin min quraha, za a samu wani kiswewan ƙasa, girgizan ƙasa daga garuruwan Syria. Wa tasqutu ta'ifatun min masjidiha, wani ɓangaren masallacin zai faɗi. Mu jira wannan. Yace fa iza ra'aita turk, idan kuka ga mutanen Turkiya, in kuka ga mutanen Turkiya, mun ji wannan ko? Jazuha fa aqbalat turk, Turkawa sun zo a Siriya, hatta nazalat jazira wa aqbala Rum, mutanen Rum Italiya su ma suka zo, hatta nazalat Ramla, suka sauka a Ramallah. Wa hiya sanatul ikhtilaf, ita ce shekarar saɓani fi kulli ardin min ardil arab, a duk yankin ƙasashen Larabawa za a samu saɓani. Wa an ahla Sham yahtalifun, lalle mutanen Sham sai sun saba. Ya faru ko bai faru ba? To yanzu akwai shakka bayan wannan? Anya waɗanda ba su da siƙa da sila da Allah na faɗin wannan maganan gaibi sama ga shekara 1400 da wani abu da tabbata, yanzu wannan shekarun namu 2025 ta tabbata. Wannan ɗayan dalilin da ke nuna mana a'immatul athhar ɗin da muke bi suna da alaka da Allah subhanahu wataala, domin maganganunsu na gaibi da suka aje suna tabbatuwa. Wurin wasu su babu wannan bayanin. Yanzu abin da ke faruwa Siriya gaba ɗaya a turasu ɗinmu na riwa'i sajjale yake. Duk wannan faɗace-faɗacen da ƙungiyoyin da yadda suka ce za a kai ana kisa a Siriya, zai kai har wanda ya zama wanda ya kashe bai san dan me yayi kisa ba, wanda an ka kashe bai san dan me an kashe shi ba. Kuna labarin satin nan an kashe mutum 10,000 wani abu a cikin sati ɗaya.
Yanzu haka a Siriya wannan fitinan ke faruwa, kuma alama ce ta me zuhur sahibul asr wa zaman. Dan wannan wutan ba ta mutuwa sai ta zo da wannan yaƙin wanda zai laƙume kaso 2 bisa 3 na mutanen duniya. Ku bari in kwatanta muku yadda za a yi. Yanzu a Siriya waye izo wannan wawan aka samu wannan juyi? Turkiya ko tana da nata manufa, Isra'ila tana da tata manufa, Amerika tana da tata manufa, Iran tana da, Saudiya tana da, Rasha tana da. Duk ɗumu hudunsu yana ina? Ka faɗa mini za a zauna lafiya. Wallahi yaƙi zai kaure tsakanin Turkiya da Isra'ila. Yaƙi zai kaure a wani mahaɗa wanda na yi karatun shi a cikin bayanin da na yi na rikicin Siriya, don na yi karatu musamman akan rikicin Siriya. Ko mun wuce lokaci, mun shige lokaci ya jama'a. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin. Akwai tambaya? Wakil wa akwai tambaya ne? Eh, to shike da. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.